Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Furen Kurmi kashi na 13. Tafiya kawai take ba tare da ta san ina ta nufa ba. Kamar daga sama ta hango cincirindon wasu matasa suna ɗiban duwatsu irin fasassun nan suna kaiwa mota. Ta ƙara sagun ta tare wani matashi. Bayan ta gaishe shi ta ce, "Don Allah ni ma aikin nan nake so zan yi, a biya ni." "Ina biyan ku ake?" Ya kalle ta sama da ƙasa kafin ya ce, "Ƙwarai biyan ma ake, amma za ki iya? Akwai wahala fa. Ke kan ma kina mace, me zai kai ki ɗaukan dutse? Kuma yanayin ki ma bai nuna wahala ba." Cikin raunaniyar fuska Dija ta ce, "Zan iya wallahi, don Allah ka sa a bani dama in kwashe, nima ina da buƙata, please." Sauran ya ce, "Shikenan, ba matsala, ki biyo bayana." Jan ta yi zuwa gun ogansu ya shaida masa cewa kanwarsa ce, ita ma tana son aikin, don Allah ya taimaka mata ta yi. Ogan ya amince, amma sai binta yake da wani irin kallo. Da aka ba ta damar ɗiban duwatsun, da sauri ta bargun ta fara ɗiba. A cikin wani bucket mai faɗi na ƙarfe ake zubawa suna ɗorawa a kai. Haka ta karɓa tana tafiya da ƙyar tana jan ƙafa. Da ƙyar ta kai na farko, na biyun tana ɗauka jiri ya ɗebe ta, ta daina gani, da ita da bucket ɗin dukka suka faɗi cikin kwata. Hankulan mutanen suka yo kanta, da ƙyar aka samu aka ciro ta, ta kurje a gwiwa sai jini. Mutanen wajen ne suka taimaka suka wanke mata. Shugaban nasu ya kira ta yana faɗa mata, "Kin ga daman irin wannan aikin ai ba na kyawawa irin ku ba ne. Akwai dai aikin da ya dace da ku. In kina so za ki iya yi, ko nawa kike so zan biya ki. Za ki?" Dija ta ce, "Eh, aikin menene? Zan yi." Wani irin murmushi ya yi kafin ya ce, "Yauwa, ashe za a je da ki. Amma ki shigo cikin nan kafin in yi miki bayani." Ya ƙarasa maganar yana mata nuni da cikin ƙaramin ofis ɗinsa. Bata kawo komai a ranta ba, hakan ya sa ta bi shi ta shige. Tana shiga kuwa ya yi saurin rufe ƙofa. Nan jikinta ya ɗau karkarwa, murya na rawa ta ce, "Me zan yi?" Haɗe bakinsa da nata yayi yana tsotsa, ita kuwa Dija sai neman hanyar ƙwatar kanta take. Yana ƙara riƙe ta. Kasancewar doguwar riga ce a jikinta, ya ɗaga rigar sama yana shafa mata mara. Sannan shi ma ya zame wandonsa yana raɗa mata a kunne. "Ki nutsu, a hankali zan miki, ba zan ji miki ciwo ba. Kuma da mun kammala zan baki 20M a hannun nan naki take." Dija ta ce, "A'a, please, ba na so, ba na so, kar ka min please. Ki nutsu ki bani haɗin kai, kin ji? Ki ji daɗi in ji daɗi. In ko kika ƙi zan yi miki ta ƙarfi." Ganin cewa da gaske Dija ba ta da niyyar tsayawa ya sa shi fara ƙoƙarin shigarta da ƙarfi. Tana wutsul-wutsul ta yi galabar ɗaukan wata ƙaramar sanda, kan ya ankare ta buga masa kan abin. Bai san lokacin da ya sake ta ba don azaba take su mai agun. Ita kuwa a birkice ta fice daga ofis ɗin tana gudu, sai da ta tabbatar ta yi nisa da gun sannan ta tsaya tana haki. Zuciyarta na wasu wasi, ina za ta yanzu? Kuma dan yanzu bata isa ta koma wa Z gida ba tare da kuɗaɗensa ba. Nan zazzaɓi ya ƙara dawo mata, ba ta da ko ƙarfin ci gaba da tafiya bare gudu. Gagarin ya haɗe da hadari, iska ta ko'ina, ruwa ya fara sauka kamar da bakin ƙwarya. Kuma babu gun fakewa, hakan ya sa ta durƙusa a gefen titi tana ƙanƙame jikinta. Har sautin bakinta ke fiddawa na rawar ɗari. Ta rufe idanunta, ruwa na sauka a kanta kamar da bakin ƙwarya. Nawar na mota ya zo zai wuce, kamar an ce ya tsaya, yana leƙawa kuwa ya ga Dija ce tsugunna cikin wani hali. Da sauri ya fito cikin motar, ji ta kawai an ɗaga ta, ta buɗe ido a zabure. Nawar ya ce, "Kar ki ji tsoro, ni ne, nutsu kin ji?" Ya riƙe ta ya sa ta cikin motar, sannan shi ma ya koma ciki. Suna shiga ya cire rigarsa ya rufe mata jiki da shi. Sannan ya dinga driving cikin sauri yana kallon ta tana numfarfashi sama-sama har suka isa. Da kanshi ya ɗauke ta cak ya shigar da ita cikin gida. Ya bato ta doguwar jallabiyar sa ya fice. Yadda ya fita haka ya dawo ya tarar da ita A ƙarshe shi ya cire mata jiƙaƙƙun kayan, ya sa mata jallabiyar, sannan ya ba ta maganin zazzaɓi ya kwantar da ita. Har a ran shi bai taɓa jin yana ƙaunar wata yarinya kuma yana jin tausayin ta ba irin Dija. Zura mata idanu ya yi da ta samu barci, yana ji a ransa dama ciwon da ke jikinta ya dawo jikinsa. Bai fi barcin minti 10 ta yi ba ta farka. Kasancewar yunwar da take ji yanzu abu kaɗan ke tayar mata da olsa. Tana farkawa ya taɓa fuskar ta yana, "Menene? Ya jikin? Akwai abin da kike so ne? Akwai abin da yake miki ciwo ne?" Murya ƙasa ƙasa da ta ce, "Yunwa." Bai gane me ta ce ba, ya ƙara matsawa gare ta yana, "Me kika ce?" Ta ƙara faɗin, "Yunwa nake ji." Tashi ya fita can kuma ya dawo da Golden Morn ya haɗa mata. Da kanshi ya ɗaga ta ya jingina ta jikin gado, sannan ya ba ta Golden Morn ɗin, sai da ta shanye tas kafin ya ce, "Kin ƙoshi ko za ki ƙara?" Ta girgiza masa kai tana faɗin, "Thank you so much. Allah ya biya ma buƙatun ka na alkhairi." Nawar ya ce, "Kin manta ni abokinki ne? Ai aboki na iya komai domin taimakon abokinsa. Amma ki faɗa min me ya fito da ke cikin ruwan nan bayan kuma baki da lafiya?" Dija ta yi shiru. Nawar ya ce, "Ki faɗa min ko Z ɗin ne ya sa ki haka?" Yana kiran Z, hantar cikinta ta kaɗa tana sunkuyar da kai. Nawar ya ce, "Menene? Shi ne ko? Ki faɗa min kin ji? Abokai ba sa ɓoye wa juna abu." A cikin ranta tana son furtawa, amma ko ta yi ƙoƙarin hakan sai ta hango Z yana tsara mata azaba. Hakan ya sa dole ta yi shiru tana jan numfashi. Nawar ya riƙe mata hannu ya ce, "Faɗa min kin ji? Bai isa ya miki komai ba." Cikin sarƙarƙiyar murya Dija ta ce, "Kuɗi, in ban kai masa ba zai." Nawar ya ce, "Wanne kuɗi kuma me zai miki?" Ta ja numfashi kafin ta ce, "Aike na yi kuɗin kuma ya ɓata. Shine nake tsoro." Murmushi ya kafin ya ce, "Shikenan, don kin zubar da kuɗi sai ki dinga jin tsoron komawa gida? Ki daina irin haka kin ji? Za ki yi wa kanki illa, ki zo ki ta ciwo, kuma ni ba na so na ganki kina ciwo kin ji ko?" Ta girgiza kai. Ya ƙara faɗin, "Nawa ne kuɗin nasa kuma?" Dija ta ce, "20,000." Nawar bai ce komai ba, ya tashi ya je ya buɗe durowa ɗinsa ya ciro 50,000 ya miƙa mata yana, "Gashi nan 50,000 ne, ki ba shi 20,000 ɗinsa, sauran canjin kuma ki ajiye. Yanzu zan kira ya zo ya ɗauke ki." Dija ta ce, "Amma kar ka ce na faɗa ma ka ji don Allah." Nawar ya ce, "Ki nutsu, ki kwantar da hankalinki. Wai akwai wani abu da yake miki ne kike jin tsoronsa haka?" Dija ta girgiza kai. Nawar ya ce, "Tom, ni ba na son tsoro kuma ba na ƙawance da masu tsoro. Ina so ki zama mace mai ƙoƙari tare da jajircewa. Kada ki sa tsoron komai a ranki. Ki fuskanci kowanne abu da ƙarfin zuciyarki. Ni ƙawata jarumar mata ce ko?" Ya faɗa yana kallonta. Murmushi ta mai tana amsawa da eh. Ya ce, "Yanzu ni zan kai ki da kaina, ba ma zan kira shi ba, ki tashi mu je." Ya ƙarasa maganar yana riƙe mata hannu. Mota ya sa ta ya nufa hanyar gidansu. Suna isa ya buɗe mota kenan sai ga mominta da dadinta, shi ma Zaid ya fito daga gidan kenan. Juyawar da Zaid zai yi idonsa suka ci karo da Dija tare da Nawar. Kan ya farga gefe ma ya hango momin Dija da dadinta. Take ya razana, zuciyarsa ta buga cikin sauri, hakan ya sa shi saurin komawa gefe yana ajiyar zuciya ba tare da ya bari sun hange shi ba. Dadin Dija da mominta ma suna ganin Nawar jikinsu ya fara rawa, alamar tsoro ya bayyana ƙarara a fuskarsu domin sun saba jin labarinsa da ganinsa a TV, amma ba su taɓa ganinsa a zahiri ba, gashi kuma yau shi ne a gabansu har gida. Ƙoƙarin shigewa gida za su yi, cikin sauri Nawar ya ɗaga musu hannu yana riƙe hannun Dija suka ƙarasa gabansu. "Mu ƙarasa in gaishe su sai in tafi ko?" Dija ta ce, "To." Su kuwa jiki banda ɓari babu abin da yake, har jijiyoyin wuyansu sai da suka fito. Da fara'ar sai miƙa wa daɗin hannu suka gaisa, momin ta ma suka gaisa, sannan ya ce, "Ashe ba kwa ma gidan, ni abokin Zaid ne kuma yakan kai Dija mu gaisa wani lokacin. Sannan ɗazu ganin ta na yi wai Zaid ya aike ta kuma ruwan sama ya ɓarke shine na rako ta gida." A tsorace daɗin ta ya miƙa masa hannu ya ce, "Ayya, masha Allah, sannu da ƙoƙari, an gode sosai." Ita kuwa momin ta mata gagara magana, bin sa kawai take da kallo. Nawar na ƙoƙarin tafiya ya sa hannu aljihu Ya ciro 50,000 yana miƙa musu. Da sauri daddyn DJ ya ce, "A'a, wallahi mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Carab mominta ta cafke kuɗin tana, "An gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Daman daman aiko kamar ka san ba lafiya gare ta ba. Muna ta zariyar asibiti, an gode." Binta da kallo na ya tsayayi kawai, ya kasa faɗin komai. Ita kuwa ta sunkuyar da kai, har cikin ranta tsoron shi take ji, amma ba za ta iya bari tana kallon wannan maƙudan kuɗaɗen su wuce ta ba. Kallon DJ ya mata murmushi yana mata bye bye. Ya tafi. Suna shiga gidan, Zade kamar bai san da dawowarsu ba ya fito daga ɗakin yana, "A welcome daughter, ke ma kin dawo? Ya aka kika daɗe haka?" Dija ta kalle shi ta kawar da kai kawai, ta ƙarasa gabansa ta miƙa masa kuɗin, sannan ta wuce ɗakinta ba tare da ta ce masa uffan ba. A kullum ƙara bashi mamaki take yadda yanayin ta ke ƙara sauyawa. Ganin daddyn tana kallonsa sai ya fara ƙaƙalo dariyar dole, yana so sake ya ce, "Daughter, yau 'yan miskilancin na kusa kenan. Ba ma magana, za ki zo ki same ni. Ai za mu gamu ne." Ya ƙarasa yana ƙara ƙaƙulo dariya da bata kai ciki ba. Bayan mominta ta yi wanka, kicin ta wuce ta fara haɗa musu dinner. Abincin da daddyn DJ ya fi so shi ta yi ƙoƙarin haɗawa. Bayan ta kammala ta koma ta sake yin wanka ta yi sallah, su ma duka suka yi sallah. Sannan ta jera musu abincin akan dining, ta je ta kira kowa kamar yadda suka saba. Dija kam ba wata yunwa take ji ba, hakan ya sa ta ɗibi kaɗan kaɗan ɗin ma ta gagara cinyewa, kamar an mintsine ta ta tashi ta wuce ɗaki. Dukkansu suka bi ta da kallo. Tana shiga ɗakin kanta ya fara juya mata, ta sa hannunta a ka, babu abin da idanunta ke ayyana mata sai ɗazu da ta kasance cikin wannan ruwa yana dukanta. Take idanunta suka canza kala zuwa jajir, ƙwaƙwalwarta ta gagara samun sukuni. Da ƙarfi ta rufe idanunta da tunanin cewa ko za ta daina ganinta cikin wannan halin, amma ina, kamar tana ƙara tura idanunta da ƙwaƙwalwarta kan ƙara tunatar da ita ne. Wata ƙara ta sake, suna jin hakan dukkan suka ɗunguma zuwa ɗakin nata. Gaba ɗaya ta fice a hayyacinta, bayan ƙofar ɗakin ta shige tana ƙara ƙanƙame kanta ta tsuguna. Da ƙyar ta samu ta fara karanto hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wala quwwata illa billah. Zaid ne ya fara zuwa yana riƙe ta ya ce, "Daughter, menene? Menene ya faru?" Daddynta ma ya ce, "Menene? Baki da lafiya ne? Anya babu wani abu ɓoyayye da ke damun yarinyar nan?" Ya faɗa yana kallon mominta. Ta ce, "Gaskiya ne ma na lura kamar ta fara samun matsala kam." Zaid ya katse su da faɗin, "Kar ku damu, ku je ku ci abincin ku, zan ji da ita insha Allah." Ba tare da sun masa musu ba kuwa dukkansu suka fita. Suna fita ya kalle ta ya ce, "Munafuka, duk abinki na so ki tona min asiri sai dai ki tona wa kanki, ko in ce in kika je lahira kya tona. Yanzu zan fita nima, kuma an jima in dawo ban tarar kin dawo daidai ba sai kin ga abin da zan miki." Ya fita daga ɗakin. Yana fita ta ƙara komawa bayan ƙofar tana ƙara riƙe kanta. Addu'ar ta ci gaba da yi. Tana ta yi tana maimaitawa kuwa cikin ikon Allah can sai gashi ta fara samun kanta, tana jin ta fara dawowa daidai. Wani gigitaccen barci ya fara kama tari. A wajen ta sulale sai barci. Cikin dare Zar ya shiga ɗakin ya dinga bincike, idanunsa bai sa ya ganta ba. Cikin ɓacin rai ya ce, "A lallai wuyan yarinyar nan ya yi kauri kam. Gantalin nata har cikin dare wato fita take. Akwai rabon ina dab da ɓalla mata ƙafa in ga ƙafar fitar, matsiyaciyar yarinya kawai." Ya gama sumbatin sai fice yana huci. Har wajen gidan ya duba amma bai ga ko alamar ta ba bare ita. Da ƙarshe haka ya haƙura ya koma ɗakin sai ya kwanta. Ƙarfe 3n dare daidai ta farka, ta tashi ta yi alwala, ta zauna kan sallaya. Kasancewar tana period ba sallah za ta yi ba, ta dinga istighfari sosai, sannan ta dinga karanta Amanar Rasulu sai da ta yi sosai. Bayan ta yi ma ta karanta Fatiha, sannan ta yi salatin Annabi, ta nemi gafarar Ubangiji da ta nema wa iyayenta tare da al'umma waɗanda suke raye da waɗanda suka bar duniya. Sannan ta ƙara ɗaga hannayenta sama tana hawaye ta ce, "Ya Ubangiji na, ya Allah, ka ƙara min ƙwarin gwiwar fuskantar kowane ƙalubale Da jarrabawar da zan samu na rayuwa. Ubangiji na, ina roƙonka. Allah ka sa kada na taɓa karaya ko fidda rai da rahamarka domin tsananin rayuwa. Rabbi ka kawo min mafita mafi alkhairi a gare ni, wacce za ta zama silar inganta rayuwata da ciro ta cikin duhu. Allah na tuba ka yafe ni, ta ƙarasa tana share hawayen take fuskarta ta hanyar shafa addu'ar. Tana shafawa ta haye kan gado ta fara barcinta cikin kwanciyar hankali. Da safe momin tana gama haɗa breakfast kafin su fita, ta shiga ɗakin Dija domin duba ta ganin yanayin da take jiya. Abin mamakin shine kalau ta ga Dija, har ta yi wanka, ta shirya, ta sa uniform ɗinta na school. "Good morning, Mom," Dija ta faɗa a gajarce. Mominta ta ce, "Morning, na gama kalanki ashe, masha Allah, yanzu za mu tafi office. Ga breakfast ɗinki can da na uncle ɗinki. In kin ci kya tafi school." Kafin Dija ta buɗe baki ta yi magana har ta fice. Bare ta yi tunanin cewa ko tana da wata matsalar da za ta iya faɗa mata. Tana ficewa kuwa Zaid ya fito kamar an hankaɗo shi. Tana ganinsa ta fara jan jikinta tana baya. Yana binta. Wuyanta ya shaƙe ya tura ta jikin bango yana ƙoƙarin sheƙe ta ta kauce masa. Cikin fushi ya ce, "Ina kika je daren jiya? Sannan uban waye baki izinin zuwa wajen Oga Nawar jiya? Zuwa kika kika ce masa ni na tura ki samo kuɗi ko?" A tsorata ta ce, "Wallahi ban je ko ina ba, kuma jiya gani na yayi na." Ya ƙara matsawa zai damƙo ta yana, "Kika me?" A hanya ya ganni. Na ce na yarda maka da kuɗi, shine ya bani in baka." Tsaki ya ce, "Ko ma me bai dame ni ba, amma ki sa a ranki, muddin na ji ya ce min wani abu daban, zan ɗauki mummunan mataki a kanki, kuma ki tabbatar kin ɗauki drugs ɗin nan kin saida min su. In ko biki saida ba, kika dawo da su, sai kin shanye su tas." Dija ta ce, "Uncle, wallahi ba sa siya, an hana kaiwa kuma an hana sha. Ko na kai ba za su siya ba." Wani mummunan kallo ya bi ta da shi kafin ya ce, "Au, nufinki in ta asara kenan iye? To ko sai dai in yau ba za ki school ɗin ba, ki ɗauka ki ɗora a ka, ki je ki saida min ki dawo min da kuɗaɗe na." Cikin ƙarfin hali Dija ta ce, "Uncle, Allah ba sa siya, ko na fita ban san inda zan kai ba." Wata tsawa ya daka mata sai da ta razana ya ce, "Ki ɗauka ki fice min da gani tun kafin in yi gunduwa gunduwa da ki." Yana faɗa ya fice a ɗakin. Ɗaukan jakar ta yi tana ajiyar zuciya, ta je dining da sauri sauri ta dinga tura abinci. Tana cikin ci sai gashi ya ƙara fitowa yana faɗa, "In na ƙara so wajen nan baki fice min da gani ba, sai na ɓalla ki." Kallonsa ta yi kawai ta ɗauki jakar ta fice ba tare da ta ce masa komai ba. School ɗinsu ta nufa kai tsaye, ta fara zuwa ofis ɗin Roman. Yana ganin ta kuwa ya tashi yana faɗa, "Lafiya kuwa?" Bata ce komai ba, kawai ta buɗe masa jakar tana nuna masa. Roman ya ce, "Na menene?" Cewa ya sai na saida na bashi kuɗin. Tana faɗan hakan ta shiru. Roman ya ce, "Shiwa, me yasa zai baki ya ce sai kin saida?" Shiru ta yi ta sunkuyar da kanta. Ya kaɗa kansa kawai ya ɗauki jakar ya je ya zubar da drugs ɗin duka a kwalbet, sannan ya dawo ya ce mata, "Ki tafi class, in an tashi zan baki kuɗin. Amma kar ki ƙara gigin karɓan wannan abun ko ma a gun waye. Ki san matakin da za ki iya ƙwatar kanki a ko ina cikin sauƙi ba tare da kin samu matsala ba." Ta girgiza masa kai sannan ta wuce aji. To mai sauraro, saboda yanayin lokaci nan za mu dakata. Ko tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa tashar al'umma.